أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda yau muke 21 ga watan Shaban, hijira 1442, hijirar manzo Allah sallama, wanda kuma ya zo daidai da 4 ga watan 4 shekara 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau ranar Lahadi, rana ne da muke karatun littafin Kitabu Tauhid, wanda kuma muka karasa littafin satin da ya gabata da izinin Allah. Sai insha Allahu ta'ala za mu duba wani abu da za mu tunatar da kawo kanmu a kan shi, shine za mu ɗauki yini guda daga cikin yinunnuka guda biyar da malamai suka kasa rayuwar ɗan adam zuwa wa'annan yini guda biyar. Malamai sun kasa rayuwa ga baki ɗayanta daga farkonta zuwa ƙarshe zuwa yininnuka guda biyar, kamar yadda muka sha karantawa cewa yinin farko shine yawmun mafqudun, sannan kuma akwai yawmun mashhudun, akwai yawmun maurudun, akwai yawmun maw'udun, sannan kuma akwai yawmun mamdud, yawmun mamdud. So daga ciki za mu ɗauki guda ɗaya, shine yawmul maw'ud, shine ranar mutuwa na ɗan adam. Saboda dukkan ayyuka da muke ta yi muna yi ne domin wannan yini. Dukkan wani falala da muke ta nema muna yi ne domin wannan yini. Ana ta tunatar da mu Ramadana ya kusanto, ga falalolin Ramadan, ga hanyoyin da za ka bi ka ribace shi, ga kaza kaza. Hakan nan in an shiga Al-Muharram a tunatar da mu Ashura, Tasu'a, gaba ɗaya abin da muke ta nema ɗinnan saboda mu yi guzuri ne domin yawmun ma'ud, ranar alkawari, ita ce kuma yawmul maut, ita ce ranar mutuwa ta ɗan adam. Wannan yini yana da muhimmanci a wajen kowane halitta, ranar da zai mutu yana da muhimmanci a wurin shi. Sannan kuma shine rana mafi tarihi a cikin rayuwar da zai yi gabaki ɗaya, shine rana mafi tarihi a cikin rayuwar shi gabaki ɗaya. Shi yasa a wani waje cikin Suratul Mulk aya na 2, Allah Maɗaukakin sarki sai ya dunkule muna rayuwa tun daga farkonta har zuwa mutuwa. Ya ce muna alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci almauta, mutuwa, wal hayata, ya halicci rayuwa. Me yasa ya halicce su? Sai ya ce liyabluwakum, saboda ya muku jarabawa. Me za a jaraba ku a kai? Ya ce ayyukum ahsanu amala, don a samu a cikin kuwa ya fi kyakkyawan aiki. Wa ya fi kyakkyawan aiki? Abdullahi ibn Abbas da yake fassara wannan aya ya zo ayyukum ahsanu amala, sai ya ce ayyukum aktharu lil mauti dhikra. Ya ce ma'anan wa ya fi kyakkyawan aiki shine wa ya fi yawan tuna mutuwa. Allah ya halicci rayuwa da mutuwa don ya jaraba ku, ya ga a cikin ku wa zai fi yawan tuna mutuwa, wa zai fi kawo mutuwa kusa da shi. Saboda dukkan wanda ya fi tuna mutuwa ko ya fi kawo ta kusa, to kuma zai fi wanda yake kai ta nesa aiki. Wanda yake kai mutuwarsa da nisa yana da bajet shekara 30, 40. So don haka dole waɗansu ayyukansa zai jingine su saboda yana da bajet, yana da wadataccen lokaci. So don haka zai jingina wasu ayyuka, ba zai samu daman yin su ba. A cikin haka ne kuma sai mutuwar ta riske shi. Amma wanda yake ajiye mutuwa gobe ko yau, so lallai zai yi ƙoƙari ya kammala abin da yake gaban shi saboda ya sanya ta kusa. So don haka shine ana yake cewa limadha bada'a bil maut, me yasa Allah ya fara ambaton mutuwa? Yace allazi khalaqal mauta. Me hikimar haka cewa a fara mutuwa? Da mutuwa da rayuwa waye a farko? Rayuwa ake fara yi ko mutuwa? So da haka yake cewa hikimar ita ce li'annal insana hina ma yuladu amamahu miliyon khiyar. Yace saboda shi dan adam radda aka haife shi, to abin da ke gaban shi shine yana da zaɓi, zaɓuɓɓuka kala-kala sun fi miliyan 1. In yana so ya zama kaza, in yana so ya zama ɗan shaye-shaye, in yana so ya zama limami, in yana so ya zamanto mahaddaci, in yana so ya kama fannin hadithai, in yana so ya ɗau gefen fiƙihu, in yana so ya ɗauki ɓangaren noma, ababe da yawa na zaɓi a gaban shi a cikin rayuwa. Duk wanda ya zaɓa zai iya tafiya a wannan tafarki ɗin. Amma ya ce amma hina ma ya mutu hunaka masirani faqat. Amma lokacin da mutuwa ta zo, to bai da zaɓi face ababe guda biyu, kuma ba zaɓi ba ne, bai da wani makoma face ababe guda biyu a gare shi. Fa wallazi nafsu Muhammadin, ya ce na rantse da wanda numfashin Annabi Muhammad ke hannunsa, ma ba'ada duniya min darin illa aljanna aw an-nar. Yace a bayan mutuwa babu wani gida face aljanna ko kuma wuta. Duk wanda kaga ya mutu to bai da wani zaɓi na uku. In dai bai aljanna to yana wuta, in bai wuta yana aljanna, amma babu na ukun. Ba za a ce baya wuta baya aljanna, a'a, ba zai yiwu ba, dole yana ɗaya daga cikinsu. So shi yasa aka fara da mutuwa, saboda tafi rayuwar muhimmanci, tafi wannan rayuwa ta duniya muhimmanci. Shi yasa Allah ya ce allazi khalaqal mauta, sannan ya kawo wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. So Allah madaukakin sarki ya ta ambato yana maimaita maganan mutuwa a cikin Alkur'ani adadi mai yawan gaske, wanda hakan kira ne da jawo hankalin ɗan adam ya yi amfani da tunanin shi ya gane cewa to fa mutuwa akwai al'amari a wurin, tunda Allah yake ta maimaita ta, yake ta maimaita ta. Cikin Suratul Ankabut aya na 57 Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, ya ce kowace rai, sai ya ce sai ta ɗanɗana mutuwa, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Sannan haka can cikin Ali Imran ya sake maimaita kwatankwacin wannan aya, aya na 185, ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Allah ya ce kowace rai tabbas za ta ɗanɗana mutuwa, sannan kuma za a cika muku sakamakonku ne ranar alkiyama. Ubangiji ya ta maimaita kullu nafsin za'iqa har sau uku a cikin Alkur'ani. Sannan kuma a can cikin Suratun Nisa'i ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah ya ce duk inda kuke mutuwa sai ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin wani katanga da aka gine ta, aka yi ta mai tsawo mai ƙarfi aka kewaye, mutuwa za ta riske ka duk inda kake. Ko da a ƙarƙashin ƙasa ne, ƙwarin da suke ƙarƙashin ƙasa ba sa tsira daga mutuwa.
Wanda ke cikin ruwa mutuwa tana nitso ta same shi har cikin ruwa ta ɗauke shi. Ba ta barin abin da ke cikin cikin mahaifiyar shi in an kaddara mishi mutuwa za ta ɗauke shi. Ba ta barin wanda aka ɗaura auren shi a yau ba a tare da matar ba, in dai ranar ne mutuwa za ta ɗauke shi. Ba ta barin wanda ya gama bautan ƙasa a yau an ba shi certificate ta ce har sai ya samu aiki. Ba ta barin wanda yau ya karɓi appointment letter shi tsora mishi a fara biyan shi sakamakon wahalan da ya yi. Babu irin nau'in wanda mutuwa ba ta ɗauka ba a cikinsu, ta ɗauki kowanne. Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajaha lahul hukmu wa ilaihi turja'un, cikin suratul Qasas aya na 88. Allah ya ce kowane abu, kullu shay'in, kowane abu, halikun, zai mutu, zai halaka, illa wajahahu, sai dai shi Allah, lahul hukmu wa ilaihi turja'un, hukunci gare shi yake, sannan kuma dukkan ku za a dawo da ku zuwa gare shi. Allah madaukakin sarki ya ce kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ya ce kullu man alaiha, dukkan wanda ke kan ƙasa, fanin, sai ya ƙare, ba wanda zai yi saura. Wa yabqa wajhu rabbika, abin da kawai zai rage shine zatin Ubangijinka, dhul jalali wal ikram, ma'abucin girma da karamci. Kenan wannan ayoyi gabaki ɗaya suna nuna muna kowannenmu yana da tabbas akan mutuwa. Kowannenmu yana da tabbas akan mutuwa. Shine abin da malamai suka ce ko ka yi rantsuwa akan shi babu laifi, ba kai kafara ba. In ka rantse da Allah cewa za ka mutu, ko ka nuna wani kai rantsuwa da Allah cewa zai mutu, to haka ne tabbas. Ɗan adam kuma ba shi da wani abu da yake da shi wanda ya fi tabbas a rayuwa kamar mutuwa. Duk abin da kake nema ba lallai ba ne, amma ita mutuwa lallai ne, lallai ne. In ƙoƙarinka gini ne, to ba lallai ba ne ka cimma burinka kai. In ƙoƙarinka aure ne, ba lallai ba ne ka cimma. In ƙoƙarinka karatu ne, ba lallai ba ne ka kai ga makurar certificate da kake nema. Amma ita mutuwa tabbas ne, sai dai lokaci ne kawai ake jira in bai iso ba. Inda akwai wanda zai rage a ban ƙasa, so da shi ne fiyayye abin ƙauna wurin Allah Maɗaukakin sarki, shine shugaban halittu gaba ɗaya, manzo Allah sallama. So amma sai gashi Allah Maɗaukakin sarki yana cewa da shi a cikin suratu Zumar aya na 30, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce da manzon Allah innaka mayyitun, lallai tabbas kai manzon Allah za ka rasu, wa innahum mayyitun, haka kuma su ma wanda suke jirar mutuwanka su ma za su rasu, ba wanda aka ɗauke a kansa. San ce da manzo Allah innaka mayyitun, to kaga kai kan ba magana kenan. Allah ya ce da shi wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Allah ya ce ai ban mu taba sama wani mutum kamin ka kai manzo Allah dawwama ba, ba wanda muka sama dawwama kamin ka. Afa in mitta, yanzu idan kai ka rasu, fahum khalidun, shikenan su da suke gurin mutuwanka sai su dawwama. Tabbatar da mutuwa. Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yadda, gala yake cewa lamma thaqula an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ja'ala yataghashahu, faqalat Fatimatu alaiha salam wa karɓa abata, فقال لها ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت يا أبتاه أجاب ربا دعا، يا أبتاه من جنة الفردوس مأوى، يا أبتاه إلى جبريل ننعى. فلما دفنا قالت فاطمة عليها السلام يا أنس أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب. أنس بن مالك yake cewa lokacin da rashin lafiya ya tsananta ga manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, Fatima ‘yar manzon Allah ta ga halin da Annabi sallama yake ciki na zafin rashin lafiya.
Faqalat Fatima alaiha salam, sai Fatima ta ɗora cewa wa karɓa abata, tana cewa ya damuwan mahaifina, ya damuwan mahaifina. Faƙala laha, sai manzo Allah sallama ya ce da ita laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm. Yace ai daga yau kuma mahaifinki bashi da wani sauran damuwa, daga yau mahaifinki bashi da wani sauran damuwa. Falamma mata, lokacin da manzo Allah sallama yayi wafati, Allah ya karɓi rayuwan shi. Qalat, sai Fatima tana cewa ya abatahu ajaba rabban da'a, tana cewa ya babana ya amsa kiran Ubangiji ya kira shi. Ya abatahu man jannatul firdausi ma'awa, ya babana wanda aljannan firdausi ita ce makomar shi. Ya abatahu ila Jibril nan'a, ta ce ya babana zuwa ga mala'ika Jibrilu ake ta'aziyyansa. In za ka yi gaisuwar rasuwan shi to mala'ika Jibrilu za ka yi wa, saboda shi ne babban abokin shi. Falamma dufina, lokacin da aka binne manzo Allah sallama, qalat Fatimatu alaiha salam, Fatima sai tana cewa da Anas, ya Anasu atabat anfusukum an tahathu ala rasulullah sallallahu turaba. Tace ya Anas, yanzu kun iya ranku ya iya jin daɗi ko kun daure har kuna iya zuba ƙasa akan manzo Allah sallama, yanzu har kuna iya tula ku binne ƙasa akan Annabi sallama? Fatima take tambayan Anas. Me wannan hadisi yake nuna muna shine ba wanda mutuwa za ta tsallake shi. Ka shirya baka shirya ba, maganan lokaci ne kawai, maganan lokaci ne. Duk wani uzurin da kake da shi baka sauke ba, kar kai tsammanin don shi ne yasa ba zo aka ɗauke ka ba, saboda lokaci ne bai ba. In lokacin ya yi, mahaifiya tana haifuwan jariri, yanzu na a karɓi rayuwanta a bar jaririn, wa zai sha da shi, wa zai kula da shi? An karɓe ta. So don haka mutuwa tana kan kowa da kowa. Alkur'ani ya ambaci mutuwa wurare sun yi yawa. Allah Maɗaukakin sarki cikin suratul A'raf yake cewa fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Allah ya ce fa idza jaa ajaluhum, idan lokacin su ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba a jinkirta musu ko da ƙanƙanin lokaci, wala yastaqdimun, sannan kuma ba a gabatar da su, bi ma'ana ba za a hanzarta maka ba a karɓe ka, a'a sai wannan lokacin naka yayi, in dai ba ka bi asbab da suke gajarta rayuwa ba wanda hadisai suka lissafa mana su. In ka bi wa'annan asbab to wannan sai a gajartar maka, amma shi ma za a sanya maka wa'adi, a canza maka wa'adinka zuwa wani wa'adi mafi kusa, ko kuma ka bi asbab na ƙari kamin zuwar mutuwa, a canza wa'adi zuwa wa'adi na nesa, amma a rubuce. A suratul mu'minun Allah madaukakin sarki yake cewa hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt qala kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, har sai lokacin da mutuwa ya zo wa ɗayansu, qala rabbi irji'un, sai ka ji yana roƙon Allah, yana magiya, yana cewa ya Ubangiji a mayar da ni duniya, la'alli a'malu salihan, tabbas in an mai da ni zan yi kyakkyawan aiki, a'malu salihan, zan yi kyakkyawan aiki, fi ma taraktu, cikin abin da na yi sakaci ban yi ba, duk zan je in kammala su. Allah ya ce kalla ina innaha kalimatun huwa qailuha, wannan magana ce kawai, kamar yadda Bahaushe ce magana banza yake yi. So shine wannan magana ce kawai wanda shi yake faɗanta. Wa min wara'ihim barzakhun, Allah ya ce yanzu kam abin da kaɗai ke bayan wanda mutuwa ta zo musu shine mai barzakh, wata rayuwa da ake kiranta barzakh, shine rayuwar boda tsakanin duniya da lahira. Ka bar duniya baka isa lahira ba, kana jiran alkiyama a busa ƙaho kuma a wuce lahira. So wannan shine rayuwa ta barzakh. Rayuwa ta barzakh muna tafiya a ɗaiɗaiku, kowa da wa'adinsa, amma rayuwa ta lahira kuma gaba ɗaya za mu isa tare ne. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun.
Daga nan za su yi rayuwa ta barzakh har zuwa ranar da za a tada halittu. A suratul Jumu'a aya ta 8, Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada." Qul innal mauta, Allah ya ce ka ce da su lallai mutuwa, alladhi tafirruna minhu, wacce kuke gudunta ko kuke gudun shi mutuwa din, fa innahu mulaqikum, Allah ya ce tabbas za ku gamu da shi, za ku haɗu da shi, gaba da gaba za ku yi da shi. Thumma turadduna ila alimil ghaib, daga nan kuma sai a wuce da ku wajen masanin gaibi, wa shahada, kuma shine masanin abin da yake bayyane. So dan adam yana gudun mutuwa, wannan shine abin da nassin ayan take nuna muna. Amma kuma gudun ba zai mishi amfani ba, in lokaci yayi da kanshi zai nemo inda mutuwar take, da kanshi zai nemo. In tana Lagos, shi zai biya kuɗin jirgi ya nemi tiket, daga nan zai hau ya tafi Lagos, a can za a je a ɗauki ran. Ko kuma ya ɗauki mota daga nan ya hau hanya, an kaddara mishi ba a nan za a binne shi ba, a Gombe, sai ya je can ya mutu. Duk inda take ranar sai ya nemo ta. A cikin suratul Qaf, Allah Maɗaukaki yana ta maimaita maganan mutuwa. Ko da so ɗaya aya ya zo da shi, abin da Alkur'ani ya magana a kai to tabbas ne, babu kokonto. So amma ana ta maimaitawa saboda taukid, ƙarfafa zance a wajen ɗan adam, kar ma yayi shakku a kai. Allah ya ce: "Waja'at sakratul mauti bil haqqi dhalika ma kunta minhu tahid wa nufikha fi suri dhalika yawmul wa'id waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid." Allah madaukakin sarki ya ce: "Waja'at sakratul mauti bil haqq", magagin mutuwa zai zo wa ɗan adam, bil haqqi, a bisa tabbas, da gaske, ba maganan wasa ba ne magagin mutuwa, raɗaɗi na mutuwa. Allah ce bil haqqi zai zo wa ɗan adam. Zalika ma kunta minhu tahid. Sai me za a ce da mutum? Sai a ce ga abin da kake ta gudu yau ya faru, yau ne ranar tafiya. Zalika ma kunta minhu tahid, za a ce da shi ga abin da kake guduwa din. Dan adam ya yi iya ƙoƙari ya guje wa mutuwa a rayuwan shi. Duk abin da aka ce wannan sababi ne na mutuwa, yana guduwa, yana gujewa abin. Gobara in ya tashi zai gudu iyakan ƙarfin shi, ambaliyar ruwa zai gudu, in ya ji arbi na bindiga zai gudu, duk abin da yake kawo mutuwa zai kaucewa wannan abin. So ranar da za ta zo, shi yasa sai a ce masa zalika ma kunta minhu tahid, ga abin da kake ta gudu din. Allah ya ce wa nufika fi suri, sannan kuma za mu yi busa cikin ƙaho, zalika yawmul wa'id, wannan shine ranar alkawari. Wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, kowace rai ta zo da mai kora ta da mai shaida. A ce da ɗan adam laqad kunta fi ghaflatin min hadha, da fa ka rafkana akan wannan, ka zamanto cikin gafalallu. Fakashafna anka ghita'ak, muka yaye maka yana, shine rufi da ke idonka. Fa basaruka al-yawma hadid, yau gashi an wayi gari ganin kana da kaifi, kana ganin komai da komai abin da aka maka alkawarin shi. So a nan ayan yana magana akan ababe guda biyu. Waja'at sakratul maut bil haqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Malamai suka ce akwai almautu, akwai kuma sakaratul maut, akwai mutuwa, akwai magagin mutuwa, ababe ne daban-daban. Ita mutuwa ta fi magagin raɗaɗi, shi magagin shi ma yana da wahala, sannan kuma yana da zafi sosai. So amma kuma mutuwa ita ce wacce take mafi raɗaɗi a gare shi. Suka ce akwai wani wurin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna akwai wa'yanda magagin mutuwa na zo musu amma ba za su mutu ba. Wa yatihi al-mautu min kulli makanin, Allah ya ce wa ma huwa bimayyit. Shine dan wuta, Allah ya ce raɗaɗi da magagin mutuwa yana zo mishi ko ta ina. In ka gansa kaga wanda yake cikin magagin fitar rai, amma kuma wa ma huwa bimayyit, Allah ya ce ba zai mutu ba, babu mutuwa. So don haka kenan magagin daban, sannan kuma ita mutuwa ɗin daban. Ita mutuwa ɗin shine wasu malamai suke kiranta da cewa qiyamatu sugura, ƙaraman tashin alkiyama. Dukkan wanda mutuwan shi ta riske shi to ya gamu da ƙiyama alkhassa. Ƙiyama al'amma kuma ita ce busan ƙaho da za a yi ta da alƙiyama. Suka ce saboda me yasa? Saboda fitina da zafi na fitar rai.
Lokacin da za a cire wa ɗan adam rai, yana jin kamar tashin alkiyama ne ta tsaya, baya jin bambanci a wurin shi. Wani cikin magabata yake cewa lokacin da mahaifin shi ya mutu, bayan kwanaki sai ya yi mafarkin mahaifi, ya gamu da mahaifin shi, sai yake cewa da mahaifin, ya baba, ka kasance da kake raye kullum abin da kake so a dinga baka labarin mutuwa. In ka zauna da mutum ka ce ba ni labarin mutuwa, kana son jin labarin mutuwa. Ya ce to yanzu kai mutuwan ta same ka, ka ba mu labarin yaya mutuwar take. Sai yake ce da shi, ai raɗaɗi ko magagin mutuwa ba za ta faɗu ba sai dai wanda ta same shi. Ya ce ranar da ya mutu, ya ce ya rantse da Allah abin da yake gani shine sama da ƙasa ya haɗu sun mannu da juna saboda tsananin magagin fitar rai. So kenan wannan yana nuna muna shi sa Allah Maɗaukaki ke cewa kullu nafsin, sai ya ce za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana wannan mutuwa ɗin. So shi yasa idan malamai suka ce ƙiyamar shi ta tsaya, to tunda tashi ce mutuwa ake nufi, ya mutu, ya mutu. Ƙiyama babba shine ranar da mutane za su haɗu ga baki ɗaya a cikinta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce cikin suratul ƙiyama, kalla idza balagati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq wal taffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta awla laka fa awla thumma awla laka fa awla ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Allah ya ce kalla a'aha idza balagati taraqi, idan rai ya zo karan karma, rai idan ya zo makoshi ana zare ran ɗan adam. Wa qila man raq, Allah ya ce sai ka ji ‘yan uwan mamaci suna cewa ina likita, ai gudu a nemo likita, jikin wane ya tashi, ana gaggawa a nemo shi, ko a ɗauki marasa lafiya ana gudu a tafi da shi wajen likita. Wa dhanna annahu al-firaq, Allah ya ce alhali shi kuma mara lafiyan ya tabbata yau ne ranar rabuwa da duniya. Wa dhanna, ya tabbatar annahu al-firaq, cewa shi kan tabbas zai rabu da duniya, saboda ya riga ya ga abin da ba sa gani. Amma su suna sauri suna ga kamar likita zai iya wani abu. Shi yasa daidai lokacin shi marasa lafiyan zaka ji ba ruwan shi da maganar likita. Bai cewa a nemo shi, bai cewa komai, ya shiga wata shigula daban wacce ba ku san halin da yake ciki ba. Ku dai kuna ganin shi kawai ciwo ya tashi. Allah ya ce wal taffati saqu bisaq, sai dai kawai kwabri ya dinga buga kwabri, yana gwabra kafafuwa, shi kada ya san abin da yake ji. Ila rabbika yawma idhinil masaq, ba shi da wani madakata sai zuwa ga Ubangiji, ranan zai koma zuwa ga mahaliccin shi. Daga can ƙarshe Allah yake cewa ya hasabul insanu an yutraka suda, dama shi mutum yana tsamman wai za a bar shi haka banza, haka daman shi dan adam yake tunani, an yutraka sudan, a bar shi haka kawai. Ai da ya dubi tsarin rayuwar shi ma ya san ba tsarin rayuwar da aka yi ta haka kawai ba ne. In dai ababen rayuwa da za mu ɗauka kowane abu guda ɗaya da muka taɓa an yi shi da manufa ne. Kowane abu a rayuwarka ka duba ababen da ke kewaye da kai, za ka samu an yi su da ilimi kuma da manufa. Watakila kujerar da kake zaune a kai ba haka kawai aka yi ta ba, sai da aka samu manufar yi aka yi ta. Haka tebul da yake gabanka, haka nan kafet da kake zaune a kai, haka wannan agogon, duk akwai manufar da aka yi shi. Hatta wayannan wutace da suke haska mu akwai manufa. So su da ɗan adam ya fi muhimmanci? Mutum ya fi su muhimmanci. To tunda ka fi su muhimmanci, ashe kai naka lallai akwai babban manufa akan samar da kai, tunda su ma akwai samar da su, akwai manufa a cikin samar da su. So shine Allah ya ce mutum yana tsamma a bar shi haka kawai, alhali da can yana ɗigon maniyi, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya suranta halittan shi. A suratul Anfal aya ta 50 zuwa 51, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu adhab alhariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Allah ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ika, Allah ya ce da zaka gani lokacin da Mala'iku suke ɗaukar rayukan kafurai wanda ba su yi imani da Allah ba. Walau tara, da a ce ana ba da ana sa ka ji mamaki, abun ba zai iya faɗuwa ba, ya fi ƙarfin faɗuwa. Ina kawai da za ka gani a buɗe maka gani ne. Lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan kafurai, yadribuna wujuhahum, Allah ya ce a lokacin mala'iku na dukan fuskokinsu, wa adbarahum, suna dukan duburarsu, wa zuku, suna cewa da su ku ɗanɗani azabal hariq, azaban gobara. Sai Allah ce zalika bima qaddamat aydikum, ko a ce da su zalika bima qaddamat aydikum, amma fa wannan abin da hannayenku ne suka aikata. Wa anna Allah, domin shi Allah, laysa bi wallamin lil abid, baya zaluntan bayin shi, ba mai zaluntan bawa ba ne. Allah madaukakin sarki ya ce falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Allah madaukakin sarki ya ce falaula idza balagatil hulqum, ya ce wai me yasa lokacin da rai ya iso makoshi, me yasa wa antum hina idhin tanzurun, ku ‘yan uwa da abokan arziki lokacin kuna zaune kuna kallon shi, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, Allah ce mu muka fi ku kusa da shi sai dai ku ba kwa gani. Falaula in kuntum ghayra madinina, lokacin da ransa ya iso makoshi, Allah ya ce me yasa kuna zaune a wurin kuna kallo, in dai har kuna shakka ne cewa ku ba za a muku hisabi ba, tarji'unaha in kuntum sadiqin, Allah ce to ku mai da ran inda gaske kuke, ku danna ran dan uwanku ku hana ta fita. Tarji'unaha, kuma yadda ita a jikin shi, in kuntum sadiqin, in har da gaske ne kuna tunanin ba za a yi hisabi ba. Fa amma in kana min al muqarrabin farauhun wa raihanun wa jannata na'im. Ba za ku iya mai da ran ba, to yanzu me ya rage? Allah ya ce sai dai in yana cikin makusanta Allah, ta wannan shine zai shiga cikin ni'ima da ni'imomi da kayan marmari na Ubangiji. Wa amma in kana min ashabil yamin, Allah ya ce in kuma yana cikin ‘yan hannun dama, bai kai matsayin muƙarrabai ba, amma dai ya sha, shi ma ya tsallake. Allah ya ce fa salamun laka min ashabil yamin, barka ma dalla kai ma da ka samu shiga ka tsallake ka zamanto cikin ‘yan ashabul yamin. Wa amma in kana min al mukaththibin ad-dallin, to amma fa in ya zama cikin masu ƙaryatawa batattu, Allah ya ce fa nuzulun min hamimin, to a ranar zai samu masauki da wutar jahim. Fa nuzulun min hamimin wa tasliyatu jahim, wasu ka ce fa nuzulun, za a yi mishi garan baki, abun tarba, abun maraba, wanda aka shirya shi daga wata wuta mai tsananin zafi. Wa tasliyatu jahim, kuma zai shiga cikin wannan wuta. Allah ya ce inna hadha, kuma lallai wannan magana, lahuwal haqqul yaqin, shine abun da yake tabbas tabbatacce babu makawa. Fasabbih bismi rabbikal azim. Yace fa min ahlil baiti, lokacin da mutum ya mutu zaka zo ka tarar daga cikin wanda suke gida, ad-daribatu wajahaha, wata zaka samu tana ta dukan fiskanta saboda bakin ciki, wasariqatu biwailiha, wata tana kururuwa tana cewa an shiga uku, an mutu, an lalacewa ne ya tafi. Wal mumazziqatu thawbaha, wata tana yaga tufafi. Fa yaqulu malakul maut, sai mala'ikan mutuwa ya gaya wa waɗanda suke cikin wannan gida, fi malfazi, ya ce me kuma abun firgita saboda an yi mutuwa, wa mimmal jaza, me kuma abun raki za ku gagara haƙuri, ma azhabtu liwahidin minkum rizqan, ni fa ban rage mishi arzikinsa ba sai da ya cinye komai, shi ya gama cinye kayan shi. Wala qarrabtu lahu ajalan, ya ce kuma ban matso mishi da ajalinsa ba, a'a tun farko yau aka rubuta mishi, lokaci yayi ne. Wa inni fikum la'audatun thumma audatun, ya ce kuma ina gaya muku cewa zan sake dawowa gidan nan, kuma zan kuma dawowa, hatta la abqa minkum ahadan, har sai ban rage ko ɗaya a cikin gidan ba, duk sai na karar da ku. Magana a kwana a tashi ne kawai. Suna haka ba abun kuka akan wanda ya tafi, zai sake dawowa, ya ce wata ran ya dawo har sai ya karar da kowa a gidan, sai ya zama a gidan ba kowa da ya rage. Ya ce fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, a rantse da wanda numfashin da Muhammad ke hannunsa, law yarawna makanahu wa yasma'una kalamahu, da za su ga Halin da mamacin nan ke ciki, su ji maganan shi. La zahilu an mayyitihim wala bakau ala anfusihim. Da sun bar maganan ta mamacin, da kowa ya kama ma kansa kuka. Da yanzu ba ta mamacin za a yi ba, kowa zai yi kuka ma kansa ne. Ya ce fa idza humila al mayyitu ala nash, in aka ɗauki mamaci kan makara, rafa'at ruhuhu fawqa nash, ransa zai hau saman wannan makara, ta ƙulu tana cewa ya ahali, ya waladi, ya iyalaina, ya ƴaƴayena, la tal'abanna bikum ad-dunya kama la'ibat bi, kar ku sake duniya ta yi wasa da ku yadda ta yi wasa da ni. La tal'abanna bikum ad-dunya, kar ku bari har duniya ta ruɗe ku ta yi wasa da ku, kama la'ibat bi, kamar yadda ta yi wasa da ni. Jama'atul mala mimma halla wa hurim, na tara dukiya cikin abin da yake halal da haram, fa anfaqtuhu fi hillihi wa fi ghairi hillihi, na ciyar ta hanyar da ya dace da wanda bai dace ba. Falhani allakum wattaba'atu alayya, yake cewa madalla a gare ku da na tara muku wannan dukiya. Wattaba'atu alayya, ni kuma wahala ya same ni. Bi ma'ana lokacin tambayoyi ya riga ya shiga ciki. Shine Allah madaukakin sarki ya ce inna haula'i yuhibbuna al'ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Allah ya ce inna haula, kaga wayannan, yuhibbuna al'ajilata, suna son gaggawa, mutum ake magana, suna son abun gaggawa, gidan duniya kenan, ita ce ajila, suna son rayuwar duniya. Allah ya ce wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, suna ƙyale wani yini mai nauyi a bayansu, ranar mutuwansu, suna mantawa da shi. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah yake cewa ku ciyar cikin abin da na baku tun kamin wani yini ya zo muku, tun kamin mutuwa ya zo wa ɗayanku, ya dinga cewa ya Ubangiji ka jinkirta mini lokaci ɗan ƙanƙani, zan yi sadaka na zama cikin mutanen kirki. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta ma kowace rai in ajalinta ya zo, wallahu khabirun bima ta'malun. Allah masani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Allah ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarhatum bin-nahar. Allah shi yake karɓar rayuwanku cikin dare kuma ya san abin da kuke yi na ayyuka kai komo da yini. Karɓar rayuwa cikin dare da wannan aya take magana bacci. Ubangiji ya sanya muna bacci ba wai haka kawai ba, don ya tunatar da mu mutuwa. Domin ya tunatar da mu mutuwa. Manzo sallama in ya kwanta bacci yana daga cikin abin da yake faɗi, bismikallahu amutu wa ahaya, da sunanka ya Allah zan mutu, bi ma'ana zan yi bacci, wa ahaya kuma da sunanka zan tashi. Yana daga cikin hikimar kullum kai bacci, kullum a tuna maka akwai radda za ka yi babban bacci. Yana daga cikin hikiman gari ya waye ka tashi ana tuna maka akwai tashin alkiyama. So don haka Allah madaukakin sarki ya gaya muna a cikin suratu Zumar cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi yake karɓar rai a lokacin baccinta, wallati lam tamut fi manamiha, wacce kuma ba a kashe ta a cikin baccin ba, fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Sai a riƙe ran wacce aka kaddara mata mutuwa a bacci, wata kuma a dawo mata da shi zuwa wani lokaci sananne. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shi yasa manzo Allah sallama in ya farka ya ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ya ce godiya ya tabbata ga Allah da ya rayar da mu bayan ya kashe mu, shine bacci da muka yi. Sannan kuma wa ilaihi nushur, zuwa gare shi babban tayarwa yake, bi ma'ana wannan ƙaramin tayarwa ne, akwai babban. Yadda ka farka daga bacci haka za ka farka a alkiyama. Manzo Allah yana cewa Allahumma in amsakta nafsi farhamha, in ya kwanta zai yi bacci zai ce ya Allah in ka riƙe raina daga can baka dawo da ita ba, dama an karɓe ta, farhamha ya Allah kai mata rahama. Wa in arsaltaha, in kuma ka sako ta ka dawo da ita, fa hafazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin, to ya Allah ka tsare ta da abin da kake tsare bayinka salihai da shi. So kenan ashe mutuwa, bacci yana tunatar da mu mutuwa ne. Ana tunatar da ɗan adam kullum, ana yanke mishi hanzari. Wani malami na je yake ba da labari, yake cewa wani ne ya kwanta sai ya yi mafarki ya gan shi ana tafiya da shi, an yi sama an shiga cikin wani gajimare ana ta tafiya da shi.
Aka wuce aka shiga gajimare mai duhu baki kirin, suna tafiya sai yana ta jin wani ihu a cikin wannan gajimaren. Har aka iso wajen da mutumin yake ihu, ya tarar da mutumin a gurfani ya kife, yana ta ihu, yana ta kururuwa kamar ransa zai fita. Shi kuma ya zo yana ta tambayansa, bawan Allah, me kake ma ihu? Ya matsa shi, bawan Allah, me kake ma ihu? Sai yake cewa ai ya mutu ne, shine aka taho da shi nan, sannan kuma ayyukansa an nuna mishi babu kyau, yanzu zai shiga cikin abin da ya aikata, shine yake makururuwa. Sai yake cewa ha, to ya aka yi kuma na ganka? Sai yake cewa to na mutu ka mutu ba dole ka ganni ba. Ya ce ni kuma na mutu ne? Yaushe na mutu? Ya ce eh ka mutu mana, in baka mutu ba ya za mu haɗu? Yake cewa a'a shi bai mutu ba. Ya ce yi tunani da. Ya ce to abin da zan iya tunawa dai, na kwanta zan yi bacci sai na ji ana ihu kama an kawo wuta, na je na duba wuta, daga nan ban san me ake ciki ba. Sai yake cewa yawa wuta ne ya ja ka ka mutu kenan. Eh, wuta ne ya ja ka ka mutu. So a mahalli shahid abin da yake nuna yadda za ka farka, yadda za ka yi mafarki ka farka, haka mutuwa za ta riske ka. Wani lokaci kana farka za ka tsinci kanka a cikin kabarinka. So don haka shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muna bacci saboda tunatar da mu. Ibn al-Qayyim ke cewa akwai ababe da suka yi tarayya da yawa. Rayuwa ta bacci wata rayuwa ce wacce take ahlam, kamar yadda kake rayuwa a nan duniya, kayi rayuwa a mahaifa, kayi a nan duniya, za ka yi a barzak, haka kuma kake rayuwan bacci. In ka shiga cikin wannan rayuwa kana iya jin daɗi, kana iya shan wahala, kana iya magana wanda yake gangan ka bai san halin da kake ciki ba, kai kaɗai ka sani. Yanzu mutum yana zaune a nan yana bacci, ta yiwu a baccin yana mafarkin ana dukan shi ko gobara ya kama, yana ta ihu yana neman hanyar fita, wani na zaune a gaban shi bai jin ihun, amma da zai farka a firgice cewa la mafarkin abu kaza na yi, wanda yake zaunen zai gaskata shi. Saboda me yasa? Ya san rayuwar da suke ciki ba ɗaya ba ne. Yanzu da ya bacci ya fita ya shiga wata rayuwa daban ba kalar rayuwan shi ba. So don haka mahallu shahid shine ɗan adam ya yi ma wannan rana ta mutuwa da Allah ya ta maimaita ambatonta a cikin Alkur'ani shiri, ya yi mata shiri, ya riƙe Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai abin da zai bi, shine kuma kaɗai abin da zai nemi yardan shi. Kamar yadda cikin hadithul qudusi Allah yake cewa ya ibna adam la takhafanna min dhi sultanin ma dama sultani baqiyan. Allah ya ce ya kai ɗan adam, kada ka taɓa jin tsoron wani ma'abucin sarauta ko ƙarfi matuƙar sarauta na tana wanzuwa. Wa sultani la yanfadu abadan. Allah ya ce kuma sarauta na baya ƙarewa har abada. Kamar yadda Allah ya ce ma indallahi ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da faɗi cikin wannan hadithul qudus, ya ibna adam, ya ce ya kai ɗan adam, la takhsha min dhiqir rizqi, kar ka damu kanka akan kuncin abinci, kada ka damu wai zaka rasa abinci jibi ko gata ya sa ka har ka bar Allah, har ka saba wa Allah. Allah ya ce wa qada'idi mal'anatun, taskokina a cike suke, zan ciyar da kai, zan baka, kada ka damu kanka saboda neman abinci ka bata. Allah ya ce wa khaza'ini la tanfadu abadan, kuma taskokina ba za su taɓa karewa ba har abada. Ya ibn adam khalaqtuka lil ibadati fala tal'ab. Allah ya ce ya kai ɗan adam, na halicce ka ne don bauta, don haka kada ka yi wasa. Wa damintu laka rizqaka fala tad'ab. Yace sannan na baka garantin samun abin da zaka ci, kar ka wahalar da kanka, wannan garanti ne, kawai ka fita ka nema, amma kar damuwa ka tada hankali akan kar ka rasa abinci, kar 'ya'yanka su shiga talauci, kar jikokinka, bari ka tara abin da ba zai kare ba. Allah ya ce kar ka yi haka, na maka garanti zaka samu abin da zaka ci. Fa wa izzati wa jalali, Allah ya ce na rantse da buwayata da girmata, in radita bima qasamtuhu lak, in har ka yadda da abin da na baka kasonka, arahatu qalbaka wa badanak. Allah ya ce ni kuma zan hutar da zuciyanka da jikinka, zuciyarka za ta samu hutu, za ka rayu cikin nishaɗi, gangan jikinka zai huta, ba sai ka ta wahalar da kanka ba. Ya ce wa kunta indi mahamudan, sannan kuma za ka zama abun yabo a wurina in ka yadda da abin da na baka na rayuwa, za ka zama abun yabo a wurina. Wa in anta lam tarda bima qasamtuhu lak, Allah ya ce amma in har baka yadda da abin da na baka ba, fa wa izzati wa jalali, Allah ya ce na rantse da ɗaukaka ta da buwayana, la usallitanna alayka dunya, ya ce wallahi zan ɗora duniya a kanka, tarkudu fiha rakdal wuhushi fil bariyati, Zaka dinga gudu kana kai komo a cikin duniya kamar yadda dabban daji take gudu. Yadda dabban daji take gudu. Kai ne da safe kana nan, da yamma kana can, awa 24 ma sun maka kaɗan a cikin neman duniya, amma baka da lokacin Ubangiji. In ka dawo bayan ka gama wahalan da rana har dare yayi, ka dawo gida kuma sai ka gagara bacci, sai ka hau lissafi. Ka kwanta akan gado amma kana lissafi, wata mota ta ɗauko kaya daga Port Harcourt, wane ya cuce ni a wuri kaza. Ka dinga wannan lissafin kuma bacci ma sai ya gagara. Gari na wayewa tun asuban farko wasu mutane suna kofan gidanka suna jiran ka fito. Kuma haka rayuwarka yake ta tafiya. Kaga an saka kana ta wahala kenan a duniya, babu lokacin Allah, ba jam'i, ba kaza, ba karatun Alqur'ani. Allah ce la usallitanna alayka dunya, zan dora duniya a kanka, za ka yi ta gudu cikinta kamar yadda kaga dabbobin daji na gudu. Thumma la yakunu laka minha illa ma qasamtuhu lak. Allah ya ce kuma sannan ba za ka samu komai a cikinta ba sai abin da na raba na baka. Bi ma'ana duk gudun da kai kawan ba za ka iya wuce rabonka da ya baka ba. Ya ibn Adam, Allah ya ce ya kai dan Adam, khalaqtu samawati wal arda, na halicci sammai da ƙasai, walam a'aya bi khalqihinna, ban gajiya ba wajen halittansu. Ayu'yini raghifu aishin asuquhu lak. Allah ya ce yanzu sai abin da zaka rayu da shi ne zai gagare ni, halittan sama da ƙasa bai gagaren ba, sai kawai don na baka abin da zaka rayu da shi shine zai gagare ni. Ya ibn Adam, la tas'alni rizqa ghad. Allah ya ce ya kai dan Adam, kar ka tambaye ni, bi ma'ana kar ka damu kanka akan abin da zaka samu gobe ko jibi. Kama lam atlub minka amala ghad. Allah ya ce kamar yadda ni ma ban neme ka kamin aikin gobe ba, ba ce ka yi sallan gobe da jibi ba, na yau aka tambaye ka. So don haka ka yadda da rayuwar da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara ya baka. So don haka wannan hadithi shi ma abin da yake nuna mana ɗan adam ya shirya wa mutuwa. Allah Maɗaukakin sarki a Ankabut ya ce man kana yarju liqa Allahi fa inna ajalallahi la'at. Allah ya ce dukkan mai son haɗuwa da Ubangiji to ya sani haɗuwan tana nan zuwa. Ajalallahi la'at, wa'adin Allah yana zuwa. Allah ya ce ya qaumi innama hadhihi alhayatud dunya mata. Ya ku mutane, Allah ya ce ku sani wannan rayuwar duniya wani dan jin daɗi ne. Wa innal akhirata hiya darul qarar. Allah ya ce amma lahira ita ce gidan dawwama. Qul mata'ud dunya qalilun. Allah ya ce ka ce da su rayuwar duniya kankani ne. Wal akhiratu khairul liman ittaqa. Amma lahira shi yafi alkhairi ga wanda ya kiyaye dokokin Allah. Wala tuzlamuna fatila, kuma ba za a cuce ku ba ko da yar takaddan da ke cikin dabino, wannan dan fefan nan. Allah ce in kana da shi ba za a tawayar da shi ba, ba za a rage ma ba. Araditum bil hayati dunya min al akhirah. Allah ya ce yanzu kun zaɓi rayuwar duniya akan lahira. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Rayuwar duniya in an kwatanta da lahira ba komai ba ne face yar kankani. Allah ya ce wa ma utitum min shay'in famata'ul hayati dunya wa zinatuha. Duk abin da aka baku, fama utitum min shay'in famata'ul hayati dunya, wani dan jin daɗi ne kankani na rayuwar duniya, wa zinatuha da ado ƙawa ta duniya. Wa ma indallahi khairun wa abqa, abin da ke wurin Allah shi yafi muku alkhairi, wa abqa kuma shi zai dore ya dawwama. Afala taqilun, Allah ya ce ba za ku hankalta ku gane ba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Allah ya ce ya ku da kuka yi imani ku kiyaye dokokin Allah. Wal tanzur nafsun, kowace rai ta duba ta gani, ma qaddamat lighadin, me ta yi don gobenta. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, domin Allah zai ba ku labarin abin da kuka aikata. Wala takunu kallazina nasullaha, kar ku zamanto kamar wanda suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su kawunansu, ba su yi ayyukan alkhairi ba, suka yi ta wahala. Ula'ika humul fasiqun, Allah ya ce wayannan su ne fasikai wanda suka manta da Allah. So wayannan ayoyi duka suna ta nuna muna kada duniya ta ruɗe mu. Allah ya ce ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun, ya ku mutane ku sani alkawarin Allah tabbas ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada wani mai rudi ya ruɗe ku ku rabu da Allah. Inna shaytana lakum aduwwun, shaytan maƙiyi ne a wurin ku, fattakhidhuhu aduwa, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, lalle yana kiran mabiyan shi ne don kawai su zamanto cikin 'yan wuta ta sa'ira.
So Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya kare mu, ya ba mu ikon ayyuka domin wannan rana da aka kira shi da yawmul mau'ud, rana ta mutuwa wacce za ta riski kowanne daga cikinmu. Allah ya sanya wannan rana ta mutuwar mu ta zamanto ta fi rayuwar mu baki ɗaya kyawo. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ranar muka fi kusa da mahaliccin mu, a ranar muka fi samun yardan shi, shi ma ya yadda da mu. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai din. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.